Yawwa, to ai ni tun da na ji kira na ce to duk yanda aka yi ta samu.
Alhamdulillah. Eh, to ta samu.
To masha Allah.
Kamar yadda ne maka magana, kuma ita ma Hajiya na je na gaya mata, kuma ne mata misalinka.
Eh. Eh. Yawwa.
Tunda Allah ya sa gyatuminku ai ba ɓoye ba ne a garin nan.
Allah gaskiya gaskiya.
To, ne mata magana fulla fulla, Hajiya ta fahimta.
Eh. Eh.
Abinda ta ce da ni yanzu in same ka a ka turo manya.
Na'am. Masha Allah.
Eh, alhamdulillah.
Sai ciniki ya faɗa. Kai, amma na ji daɗi.
Kuma Hajiya ta yadda za ta ɗau komai.
Masha Allah.
Eh, za ta ɗau komai ran nan da cikin satin nan, duk lokacin da kuke da lokaci.
Masha Allah. Na'am.
A sa lokaci da daddare mu je mu ɗaura aure.
Daga buhu sai tukunya. Malam Bala, na gode.
Eh, madalla.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah.
Ai wannan hidima da kai Malam Bala, kai kanka dole in abubuwa suka warware.
Eh, to alhamdulillah.
Ai dole. Eh.
Kuma dama na gaya maka da yake abin a hannu yake.
Na'am.
Ita kanta Hajiya ta kyautata mu.
Masha Allah.
Wallahi ta kyautata, wallahi tallahi.
Ye? Masha Allah.
Alhamdulillah.
Eh, to ka ce
Dan wallahi Hajiya ta yi saki sosai.
ikon Allah.
Ta yi min susa sosai sosai.
Masha Allah. Eh, to kuma ai ni ma da ka ɗan sake ni.
Ban gane ba. A kuma abin da Hajiya ta bayar sai ai ina maka hannunka mai sanda ne wai ko kaza ka sake motsa daga kuɗin ƙa'ida.
To wanda abin ka kuma ni ai ka san yadda nake, sai dai in na shiga. Na ɗan roro.
Ai kai matsalar ka in kana jin ƙandas, kai wallahi ƙandas ne.
A'a, yanzu ba gashi dai ka kai ni kurtun zuma ba. Ai insha Allah za a warware.
To,
Yanzu insha Allah zan sami ya za mu yi magana.
eh, eh, kuma tun kafin abun nan sai da na baka shawara yanzu kamar faskaren nan ka samu in sai maka gatari ko fanshewa ne sai mu riƙa yi kan ka haɗa kuɗin.
Insha Allah duk yadda za a yi za a tura. Eh. Eh?
Saboda nan Isa yawo yake min da hankali. Na ce me zai hana in siyo maka gatari sai ka biya ni a hankali mu riƙa zamewa.
Tun da gagatari ka samu. Amma Bala, ni zan wuce.
Na'am?
Duk yadda muka yi da yayan kawai ina ya same ka ma sai ku je tare.
To, ai ba a zama haka.
To masu faskaren ne su ci gaba da yi, sai an jima.
Kai, kai, kai. Allah ya raba mu da rashin zuciya malam. Allah ya raba mu da shi rashin zuciya. Shi kansa Isa mai faskaren ga nan sai wahala ni yake. Ya ware gungume ya tsama tsaba. Kai.
Ina jin ka.
Yawwa, a yaya Buba, dama abin da ke tafe da ni wani al'amari ne ya bujiro na alkhairi, kuma dai tunda ku ne manya, an buƙaci in tura manyan, sai na ga ai ya kamata in same ka in sanar da kai halin da ake ciki.
Haka.
Kuma sannan ma dai dole ma dai kai za ka shige gaba tunda yanzu an buƙaci in tura manya. Wallahi Allah cikin ikonsa na samu matar aure, kuma alhamdulillah babu wata matsala, har an buƙaci in tura magabata na, shine nace bari in sanar da kai. Wallahi.
Wai kai yanzu dan Allah dan Annabi har kana da ƙwarin gwiwar da zaka dubi idanuna ka ce min wai ka samo mata aure? To shin yanzu da me za ka yi auren? Tunda kai ba cas ba as babu tarbin ƙwallo.
To ni yanzu yaya ba fa bincike bincike ko tone tone na zo mu yi da kai ba. Ni kawai ca ne ka je abu ne na shari'a ake buƙata ka tura magabatan ka a yi magana da su. Kuma sai ka ta bincike na tunda
To ni ai wajibi ne in tambaye ka a ina ka samo kuɗin nan, ko kuma waye ya tsaya maka, ko ya abin yake? Hmm? Tunda dai na san dai kai ba ka da ko sisi, ba abin da kake yi in ban da shawagi a unguwa, ka je ka zauna kana ƙirga waccan motoci, kana ƙirga wayancan mutane, shi kenan fa aikin ka kenan. Sai in ta matso ka ka zo ka nemi rara gefen ɗin wani abun baka.
To ni yanzu yaya abin da nake ni fa a sabgan nan ba ca ne ka ba da wani abu ba. Ko sisin ka karkasa a ciki, ni dai kawai abin da nake so a je a yi magana su san cewa ina da dangi, ni ma ba daga sama na faɗo ba.
Kai dai kenan ka samo salaf gamla na kenan ko? Shi kenan kai ka fi son dama ka auri wacce za ka wanke 10 ka tsoma 5. Shi kenan ka kwanta ka tashi ba ka da aikin fari babu na baƙi. Ko?
Yaya ni fa na fahimci ɗan ubancin nan ne ya tashi, baƙin ciki kawai kake min, ba ka ba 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 in ba za ka shige min gaba ba ni kawai ka faɗa min.
Kaga babu maganar wani baƙin ciki. Ai magana ce ta gaskiya. Amma na fahimci cewar ba ka son wani abu. In ma dai aibu ne, ai ba wani aibu ne da kai ba na sani. Kawai dai illa iyaka dai ba ka da ko sisi, ba kuma ka da sana'a.
Shi ne.
Yaya, ni fa ba ta ne ka je ka tona min asiri ko ka ci min mutunci a gunsu ba. Ka je ka yi magana da su a san ina da dangi, shine kawai abin da za ka
Ina wani magana tona? Ai ka riga ka gama tona kanka asiri. Tunda an gane ba kai zaka ɗauki nauyin ba, ita za ta ɗauka.
Yanzu dai yaya, za ka je ko ba za ka ba?
Allah dai ya kyauta. Ni yanzu nan mukulli ma nake so in je yaro ya zo ya kawo min ma in buɗe na.
Yawwa to.
Yanzu na ji zan je. Ko da daddare ma zan samu na je.
Yawwa to shikenan.
Eh.
In duk yadda kuka yi dai sai in ji.
To ba matsala.
Kuma ko da yauwa Malam Bala mai dillali.
Wanda ya maka dalilin ta kenan.
Wa ce ni abin da ya sa shi ahalin ita matan ne, ya san gidan, wai abin nufi tun da na ga kuna da ɗan mutuntaka ta zumunci da shi sai ya raka ka.
Wallahi ni mamaki ma nake yi. Mamaki nake yi, ban ga abin da matan nan ta gani a tare da kai ba har ta ce za ta aure ka wallahi.
Yaya, ni fa kar ka je ka lalata min al'amarin nan dan Allah, in ka san in ka je ɓata min al'amarin nan zaka ga ƙyale ni in samu wanda zan tura.
Je ka, Allah ya sanya alkhairi. Zan je. Dole ne in je. Ai dole na ne kai.
Yawwa, To, duk yadda ake ciki dai in kun dawo na ji.
Dole ne na je. To shikenan, Allah ya kyauta.
Amin ya Allah. In kuma an ba shikenan dai.
Eh. Ba dai wani rara gefe da za ka yi min, ka san ba ko sisin da zan kuma baka.
Zubaida, Allah zuba mun ruwa a buta. A'a, Zubaida, sannu da fitowa.
Yawwa, sannu.
Ya gida, ya mutan gida?
Lafiya lau.
Da farko na san ba ki san ni ba, ko da yake zai iya yiwuwa ma ki san ni, duk da dai ni ba ɓoyayye ba ne a nan unguwa. Ɗan rukunin nan ba wanda bai san ni ba. Amma dai tun da zuwa ne na musamman ya kamata in gabatar da kaina a gare ki domin ki ƙara sanin waye ni da kuma abin da ke tafe. Da farko dai sunana Shaharani. Kamar yadda na faɗa miki, Shaharani ba ɓoyayye ba ne. Duk inda kika tambaya haka a unguwa kika ce Shaharani, to ai insha Allah ba ɓoyayye ba ne. Wato Zubaida, abin da ke tafe da ni, magana ta Allah ba zan ɓoye miki ba, yadda na ganki na kuma ji labarin ki na ɗan bibiya yadda kike da tarbiyya. Iyayenki sun baki tarbiyya ga hankali kuma ga ki masha Allah kyakkyawa. Eh, to wannan yasa na ga ya kamata in zo dan fahimci juna, sannan wani daɗin daɗawa kuma abin da ya ƙara ɗaukar hankali na, na ji labarin irin maraicin da kike ciki, kuma na ji labarin rasuwar mahaifinki. A matsayinki na marainiya kina buƙatar wanda zai kula da ke, ya kula da maraicinki, ya tattala ki, ya alkinta ki. Shi yasa na ga ya kamata in zo mu daidaita. Kuma kin san mutane da sa ido, yanzu wani da ya ga ya ji labarin Shaharani ya zo gun Zubaida sai ya tafi yana cewa kai, Shaharani ya je ya ga yarinya an bar mata kuɗi, an bar masa gidaje.
Dala malam dakata. Idan ba rami me ya kawo rami? Abin da ya kawo ka kenan. Eh, na san kowa ya san ka, ba wanda bai san ka ba, ba wanda bai san ka shi ma zaune baka fita ka nemi na kanka sai mutuwar zuciya. Kai duk inda harkan kwaɗe yake kana nan ko? To bari ka ji, tun kana salin alin ka ba ƙofar gidan nan. Ba na son in buɗe ido in ganka a ƙofar gidan nan.
Zubaida kora ta.
Dan ba Zubaida ba, Zubairu.
In zo miki zube miki abin alkhairi ki zube min tsaya.
Na ce Zubairu ba na so. Ban nan.
Na gode. Zubaida.
Maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi.
Eh? Hajiya, fito ki samu ruwa a buta. Uwarki za ta yi. Hajiya, a matsa nake fa.
Kin ga fa wannan abun yanda ya kasance. Wai a ce a rasa wanda Umma za ta aura sai wannan ɗan fegegen kamata. Ni da a ce wani mutum ta aura mature ba za mu damu ba, kuma mutanen gari ma ba za su zage mu ba. Amma yanzu dan Allah ki kalla. Abin ya ci min rai sosai fa.
Ni baka ma sani ba. Ni fa wannan mutumin ya taɓa zuwa ya ce yana sona. Kawai na gano abin da ya kawo shi ne, shi yasa kawai na gaggaya mishi magana ya tafi. Wai amma kwatsam wai in ji Umma ya aura?
Wato ya ce yana son ki bai same ki ba sai ya ce bara ya biyo ta sama.
Wannan akwai tantiri. Gaskiya dole mu san wani abu, mu san abin yi.
Amma kar ka damu, akwai wani abin da nake shiri, amma ba zan faɗa maka ba sai ya faru.
A'a, me kike shiri?
Kakka da ba zan faɗa maka ba, amma zai faru, in ya faru sai in faɗa maka.
A'a fa gwara ki gaya mu, dan kar ki je ki wani ɗanyen aikin da zai janyo wa Umma matsala ko ta zo ta yi fushi da ki.
Kar ka damu, zan faɗa maka.
To ki dai yi a hankali, saboda kin san idan ta zo ta yi fushi da ke kuma al'amarin ba zai kyau ba.
Anya kuwa dai, amma dai. Ni fa baka san wani abu ba. Har na fita ma na ji ba zan haɗiya ba. Ni fa sarƙata nake nema.
Wai Hajiya sarƙa, ni me ya haɗa ni da sarƙa a matsayina na namiji?
To ni da waye a ɗakin nan in ba mu biyu ba? Daga ni fa sai kai a ɗakin nan. Kar ma in tafi abun yana damuna unguwar shi isa na ji gara in dawo. Gaskiya abun duba ne.
Wai yanzu Hajiya, ni kina tunanin zan ɗaukar miki sarƙa ne?
To me yanzu dai ma me kake so in ce? Ni fa daga ni sai kai a ɗakin nan. Sarƙan nan kullum jiddidin wurin ajiyar ta kenan. Amma yanzu ta yi alambaɗake ta yi cap ta ɓata.
Yanzu ni in na fahimta ma dai zargi na tuhuma ta kike kenan.
To ni dai gaya maka nake daga ni sai kai a cikin ɗakin nan. Ni wurin ajiyar sarƙata ce tun dama can ni tun da aka siya min sarƙata a nan take. Kuma yau sai ta ɓace?
A to kuma ko babu komai ba ki da aljanu a ɗakin?
Kuma aljanun da can ba su zo ba sai yanzu. Da can ni iya rayuwata ba su zo ba aljanun sai yanzu. Kai da sake gaskiya, ni dai gaskiya a zauna a duba min sarƙata gaskiya. A bincika, ni dai iya bincike na na gama gaskiya.
To ai sai ki caje ni.
A'a yo me zan caja ni dai a duba dai gaskiya. Gaskiya dai a duba daga ni sai kai a ɗakin nan magana ta gaskiya haba. Kawai sarƙa sai ta batan dabo gaba ɗaya a rasa inda ta shiga? A'a wannan abun da sake gaskiya. Ina zaman zamana. Ina ba zai yiwu ba gaskiya a ce sarƙata ta ɓata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Waye ne haka? Ah,
Dan Bala, an ce ta inda aka hau ta nan ake sauka.
Sharani, Me ya faru?
Ya za a nemi a ci min mutunci? Daga na taimaka, taimako ba ne a harkar nan.
Ta me wai? Ah,
Matan nan sa'an aurenta ne ni?
A taimako kai ko aka taimake ka?
To ya kuma daga zuwa sai a nemi a ci mutunci na?
Wai ya kake ta haɗe min zance ne?
Na gani dai a garin nan kowa ya sani, ya san halina. Wani aibu nake da shi da matan nan daga shiga? Yaushe yanzu muka fara zaman nan da ita, ta zo ta yi tsalle ta dire, wai an sace mata sarƙar gwal kuma ni na ɗauka.
Sarƙa?
Me ya haɗa ni da sarƙar gwal? Ni ba mace ba, me zan da sarƙa?
To, wata sabuwa yanzu 'yan caca.
Abin da ya sa na kasa haƙuri na zo wajenka, kaga dai kai ka ƙulla al'amarin nan.
Haka.
Kar in yi wani abu ɓatacciya a zo a ce kai ka haɗa. Don haka in ma zuwa za ka yi ka same ta kai mata bayani ko ma dai ya za a yi, ni wallahi in aka matsa zan yi yaji.
To, in Allah ya sa daga yajin ka tsaya, amma dai yanzu ni abin da nake tambaya, in je in same ta in mata magana, kai baka ga sarƙar ba?
Man Bala kai ma ka da na satan kenan.
A'a, gani ai ni nace ba sata ba.
To a ina zan ganta? Ni me zai haɗa ni da sarƙa Man Bala? Wallahi tallahi ban ga sarƙa ba.
Yawwa, kaga yanzu tunda ka shiga masallaci na yadda.
Kawai a ɗora min a nema a ɓata min suna?
Abin da ya faru kenan?
Wallahi abin da ya faru kenan. A fusace na fito kaga ƙafata ko takalmi babu. Saboda ta tsitsiye ne sai na fito mata da sarƙa.
To,
Mata ta tsitsiye miji sai ka ce mijin haya.
A'a, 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 Sharani. Sharani ka bi abin nan a hankali.
Ka ga matan nan idan ta je ta dawo fa ta yi maka elbow. Sharani wa zai ƙwace ka cikin dare? Kai ba haka da mata, ka ji ko?
To ka dai sanya za
Ba ka buɗe rediyo ne kana jin yadda mata suke ta kashe mazaje? Ka bi ta a hankali, ka ji ko?
Yasa ai na zo ma na same ka saboda kai ka ƙulla, ka san yadda za ka yi kai tufkar hanci.
Baka da hankali.
Gaskiya.
To kar ka ɗaga murya, zan zo.
To
Kar ka ɗaga murya.
Ya zan yi tunda ina ciki amma dai ni ban ɗauka ba wallahi.
Kar ka ɗaga murya. Saboda ko ba haka ba? Yawwa, yanzu sai a ce ba ka.
Eh?
Eh, haka mata suke yanzu. Kar ka ɗaga murya, na gaya ma. Ka je, zan zo. Ka je.
Allah dai a sanya a yau tufkar hanci. Sai ka zo.
Kuma baka ga sarƙa ba.
Wallahi ban gani ba, na gaya ma.
To.
Wallahi ban gani ba. Ina gani me zan da ita?
Baka dai ga sarƙa ba, to Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Sallallahu sanyi kalau. Ni ba matsalar wallahi tallahi haɗin aure kenan. Abin da ka ci ba abu ba, kuma duk abin da ya tashi sai a ce wai gurin kaza a zo. Yanzu wannan ba a magana ku ce a ɗaka ba, ni me ya shafin a ciki? A dai samu zan je. Zan je. Kai.
Ba ni ba zan lamunci wannan ba. Ba yadda za a ɗauki ƙasƙanci da wulaƙanci.
Ƙasƙanci da wulaƙanci bayan wanda kai da kai min sata? Sata ka kai min. To ina za ka?
To wannan shine dalilin da yasa na gagga'i zauna a rinka jigana da kalmar sata, gara in tattara inawa inawa iya kayan mai na da suke in bar miki gidan.
To ina za ka? Ina za ka? Ina za ka?
Inda na fito.
Da kyau. To ina sarƙata?
Na ɗauki, ni ban ɗauki sarƙar nan ba, ni ba ni da sarƙa, ni ba mace ba, ban hamsin ne ni.
Kai, dubi idanuna. Ni za ka rena wa hankali? Ni za ka rena hankali? In ka bar gidan nan yau, to sarƙata ce ta fito. Ka bani sarƙata tun muna mu biyu da kai.
Yanzu ba za ki daina min laƙanin sata ba kenan ko?
Ba zan daina ba sai na ga sarƙata ta fito. Ba zan daina ba. Ba ni.
Wai mace ne ni da zan ɗau sarƙa?
Oho, na sani? Na sani? Ai ban san waye kai, kaga wuce. Ka san Allah in koma ɗaki.
Gara in bar miki gidanki.
Koma inda za ka koma.
Eh?
In kaga ka bar gidan nan ka bar sarƙa ta fita. Koma ciki.
Kulle za ki mu?
Kwarai kuwa. Kulle zan maka sosai in gaya ma. In sa mu kulli in garkame ka, abinci ma sai dai a miƙo ma. Koma.
Ya ni ba na aura ban ɗaure ba, ni a ɗaure ni.
Ka aura ko na aura? Ka aura ko koma ko sai na hankaɗa ka. Wuce wuce. Wuce. Ina zaman zamana ai abinci ma sai dai a baka ta taga kuwa.
Hajiya, kai. Allah mai iko. Ina ji wani zance kuma. Ashe haka baya ta haihu. To amma ni nake ta son in ji gwadaban zancen yadda ya kama. An ce dai kun samu saɓani kuma kwana biyu an daina ganinsa. Me yake faruwa ne?
Ka san me ya faru, Malam Bala?
A'a.
Ina zaman zamana da sarƙata. Kullum sarƙan nan ta daɗe shekara da shekaru tun Alhaji na da rai. Da sai min sarƙan nan nake ajiye in za a ɗan unguwa haka sai ka ɗan ɗauko ka fita kunyar baƙi.
Haka ne.
Na shirya da yara za mu fita unguwa, kawai sarƙa ta ce ɗaukan ni.
Sallallahu sanyi ƙalau.
Na zauna na yi tunani na gaba ɗaya ya ƙare, ni dai ban fita da sarƙa ba. Kuma ni ban yi baƙi ba. Ɗakin nan daga ni sai shi, wa zai shiga min ɗakin miji? Turaka, ai ba mai shiga.
Gaskiya ne.
Na duba na duba sarƙa dai a ƙarshe dai ban ganta ba. Sarƙa na ga ba yanda za a yi ta ɓatan dabo. Ni kuma na ce gaskiya sai shi ne ya ɗauka min sarƙa, daga ni sai shi a ɗaki. Ni yara na ba sa shiga.
Subhanallah.
Sarƙa kuma manyan kuɗi ake magana. Gaskiya.
Eh.
Ba zai yiwu ba.
Ba za a iya dangana ba.
A malam.
Na'am.
Sarƙa fa wajen 950,000 ake magana. Ina. Ai ta fi ƙarfin dangana wannan.
A kuɗi da kauri gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba gaskiya.
To yanzu Hajiya duk ai wannan maganar. Ni dai kin ga ni ne a tsakiya abin nan.
Ƙwarai kuwa.
To na ji batu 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 ya ƙi ƙarewa, an fara guduri a gari. Na ce to bari in zo in ban tan bayanin abin nan. Yanzu shi ina shara ne?
Ai tun da ka zo jin bantan bayani ko zan ware maka bantan bayani. Sharani yana nan a garkama a ɗakina. A'a yo me ai in ka ga na saki sharani.
Ina ne suka zo. Ko kuma sarƙa ta ta zo. Kaga abinci ma? Ta taga. Kaga taga can? Shi yasa na ɗan buɗe ta ya sha iska a miƙa masa abinci. Amma in kaga Sharani ya shaƙi iskar duniyar nan ya ji daɗi, to sarƙa ta ba zai yiwu ba. Gaskiya.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Amin.
Allah ya sulhunta.
'Yan gutsuri tsoma ka gaya musu abin da Isa ta ɗunguma min. Don haka sai ya biya zai fito. Ka gaya musu.
To Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Je ka.
A'a. Ya to. To Allah ya kyauta.
Malam Bala.
Buba.
Ya gajiya?
Buba, akwai matsala fa. Akwai Matsala, ina magana ne akan ɗan uwanka Sharani.
Wace matsala kuma? Ko me ya faru?
In tambaye ka.
Na'am.
Wai yau sharaban da ka ga ɗan uwanka?
Gaskiya dai akalla za mu kai kwana 10 ko fiye.
A hau. Biri ya kama da mutum. Dama abin da ya faru bai wuce haka ba. To magana ta gaskiya yana cikin mawuyacin hali. Allah shi ya san a tsaka mai wuyar da Sharani yake.
To wai
Matsala suka samu da mai ɗakinsa. Take zarginsa da ɗan hali.
Malam Bala, ka fito ƙuru-ƙuru ka gaya min, ba magana kana magana ɗan hali. Ɗan hali kamar yaya?
To, in fayyace maka. Ca aka yi tana zargin ya kwashe mata 'yan gwalagwalanta.
Gwalagwalai kuma? Ai, ai, subhanallah. Kaga fa irin abin da nake guje masa kenan. Irin waɗawa irin waɗannan abubuwan. Kwaɗayi yana nema ya kai shi ga halaka. Subhanallah.
To Allah ya sani, ni ka ga dai da manufar da na kai Sharani har aka yi abin nan. Na kai shi da manufar ko Allah ya sa ya samu ya ƙaru da wani abu a auren nan. To ashe shi da mugun hali ya je da mugun tunani. To yanzu dai in taƙaice ma zance, an ce Hajiya fa ta yi kidnapping ɗinsa.
Kidnapping kamar yaya?
Yana gidanta, amma ba shiga ba fita. Ina mai tabbatar maka da cewar an ce abinci ma ta taga take miƙa mar.
To, wai kuma a ce a dinga miƙa wa ɗan adam abinci ta taga sai ka ce ɗan bursin. Kuma yana cikin gidan?
Tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa yake duka ba.
A matsayinsa na mijinta kuma?
Billahi lazi, Hajiya ƙarama ta ce ita fa a tafau sai ta ga kayanta za ko da za a rabu.
Hai. Kaga irin abin da nake guje masa ko? Kaga irin abin da nake guje masa ko? Tun da ya zo daga maganan nan kuma na je na ga ita ce kuma na ja masa kunne ya kafe. To ka san ita rayuwa bayan da za ka yi da mutum, in ka gaya masa gaskiya ya ƙi, to sai ka haƙura ka biye masa.
Eh to ka san ni fa duk da abin nan ta hannuna ya faru. Amma dai magana ta gaskiya ɗan abin da za mu samu mun riga mun karɓa, kuma shi ma zata ne hanyar arzikinsa ce. To ashe ka ga mabuɗin wahala.
To in saboda Allah da Annabi shi ya kasa haƙurewa, duk da na san halin ɗan uwana. Malam Bala, ina ganin gaskiya ba zai yiwu haka ba.
Shi sa na ce in same ka.
Yawwa.
In gaya maka ka yi wa tufkan na hanci.
Dole.
Ka san yadda aka yi ka ceci ɗan uwanka. Allah yana gani ni dai fit na fita a maganan nan. Saboda da na ji wani lahani fa ya samu Sharani, ni fa tafiya zan
A Malam Bala, yayi za a yi ka
Wallahi tafiya zan ƙirƙira in bar
Kai fa ka haɗa abin nan. Tunda dai ana tare kuma sanadiyar ka fa ya san matan nan. Don haka kuma bayan da fa ban yi da shi ba, na ba shi shawara, na ka masa kabali da ba'adi, amma duk ya sa kafa ya shure, ya nuna min lalle lalle dai shi yake so. Shi yana so ya aure ta. To kaga ni dai wannan abu ina ganin dai to dole ne in ɗau mataki a kai.
Daman ɗan talikin nan akwai alamun yunwa.
To
kuma yanzu aka ce ta rufe shi.
Kuma a ce wai ruwa ma ta taga. Haba da Allah, sai ka ce zakara.
To ai ka san wanda abin nan ka ci kuɗin abin nan ba dole ka biya ba. Ai yaɗin mage ce. Na baka lafiya.
Allah ya sa.
Na baka lafiya.
Ai.
Wuce zan.
Ka ji wata sabuwar. Wai mutum dai a rayuwa ba zai zauna ƙalau ba. Yallaɓai. Yallaɓai. Ina mai tabbatar ma cewar da ta fito kawai ka kama ta, saboda babu wanda ya fi ƙarfin shari'a.
Gaskiya ne wannan. Shi yasa na ce mu taho tare. Kar ka damu, ka kwantar da hankalin.
Kawai ki kama ki kulle yaro. Saboda kina takamar yana mijinki kuma kawai.
Ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri.
In ban da shari'a da kaina zan shiga gidan nan fito da shi.
A'a, kar ka shiga.
Ka kwantar da hankalinka, shi yasa na ce ai mu zo tare ko?
Shine kawai ta fito a kama ta.
Ka jira, ka jira, ka kwantar da
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Au. To. Sannunku.
Yawwa.
To gani.
Yallaɓai. A tunan yallaɓai ka kama ta.
Ita ce wannan?
Ita ce mana.
To ai wannan zance
Eh.
sasanci za a yi, magana ce ta gida. Civil case ne ai.
A bayan labai. Ya za a yi a rufe mutum a ɗaki kwana da kwanaki ana ba shi abinci ta taga kamar dabba, ka ce wani civil case ne? Kai arrestin ɗinta mana, yallaɓai.
To yanzu za ka nuna min aikina ne? Ka bari na yi aikina mana. Ah, Hajiya,
Amma ni dai wannan.
Na'am.
da farko dai ki yi haƙuri. Yauwa, yanzu dai yana ina?
Yana ciki, na garƙame shi.
Ah, to ki fito da shi mana.
Kaga, ka tsaya na ce, haba, ba na zo wajen ba? Hajiya, a yi haƙuri. Yanzu abin da za a yi, a fito mana da shi.
Yallaɓai. An maka bayanin sarƙata ta kimanin ₦950,000 ta gwal?
Yallaɓai. Ya kake ba ta haƙuri akan sarƙa?
Ya ba zan ba ta haƙuri ba, ka bari mana za ka ko to zan koma. A sai na bakka da ita.
Ah, to Allah na tuba, ni ban da shari'a ma da ba shiga cikin gidan zan yi fito da shi ba.
Shiga, shiga. Yanzu dai Hajiya ki yi haƙuri.
A dan dai kana nan ne.
A fito da shi, ki bar komai a hannu.
In bar komai a hannunka ka ce.
Ki bar komai a hannu. Ki fito da shi.
Ki fito da shi, ki fito da shi mana akan sarƙa.
To shi kenan.
Eh, sai ki kulle mutum kamar akuya.
Sarƙa ta fa ta gwal nake magana.
Kar ki damu, kar ki damu.
Naira na gugan wuri ₦950,000 fa.
To duk girman sarƙa ta yi darajar mutum ne?
A'a, ba ni da magana da kai. Ba ni da magana da kai.
To sai ki fito da shi. Kai ma yallaɓai, saboda Allah kawai sai ka wani canja magana.
Kaga.
Fito sun komi.
Haba. Haba. Ba dai mun zo tare ba? Bari ta fito da shi.
Kai fa tun a hanya, kai fa tun a hanya muka yi da kai, da ka zo kawai zaka sa mata ankwa.
Wuce mana. A'a, iyakakka nan.
In tafi ko?
Iyakakka nan, nan na ce ka tsaya.
Ha, shara ni?
Nan na ce ka tsaya.
Yaya Buba.
Nan za ka tsaya.
Alhamdulillah, sai yau zan shaƙi iskar 'yanci.
Yallaɓai gashi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Dakata daga nan tukunna, yallaɓai gashi.
Ai ka ga sakamakon kwaɗayi ai. Ka ga sakamakon kwaɗayi.
To yanzu dai abin da za a yi, Hajiya, za mu je ofis sai a zauna a gaya za a yi magana.
In bar ma shi?
Yauwa, eh, mu je ofis.
Ki yi haƙuri. Ai na ce ki bar mun komai a hannuna.
Yallaɓai. Tsaya tukunna ai maganar sarƙata. Daga wani division ka zo?
Daga nan outpost ne na bayan layi.
To, ya sunanka?
Sunana.
To. Gashi a hannu da hannu. Ka je da shi, gani nan zuwa, don za a yi maganar sarƙar nan bata ƙare ba.
To shi kenan.
Gani nan zuwa, riƙe shi.
To.
Riƙe shi kar ya gudu, riƙe shi.
Na riƙe shi.
Ina zani, ina zani, ga yayana.
Na riƙe shi.
Zan zo in same ka, gani nan zuwa.
Na riƙe shi.
Ku je ku.
To shi kenan. To shi kenan.
Na gode yallaɓai, Allah ya ma albarka.
Kai, kai.
Kaga irin ta ba?
Mu je.
Kai dai yallaɓai kawai kaga ba za ka iya ba kawai. Amma tunda ta fito da shi ba shikenan ba.
Umma, Umma, dama akwai wata maganar da nake so mu yi da ke.
Dama, dama, dama ne. Kina ganin halin da nake ciki ba. An kai mari, an kai gwauro, na rasa sarƙar, na rasa mijin, kuma kin zo min da taki, magana da Allah ina cikin damuwa.
Dama ai akan maganar sarƙar ne.
Me ya samu sarƙar?
Dama ni na ɗauki sarƙar ne.
Ha ilaha illallah. Ke kika ɗauki sarƙar kika ɓoye?
Ni dama ni haushinsa nake ji. Kawai shi ya sa na ɗauki sarƙar na ɓoye.
Ya yi kyau. To me dalilin yin hakan?
To ba ga shi yanzu ya sake ki kowa ma ya huta ba.
I ƙwarai ya sake ni, ke kuma sai ki aure ni. Sai ki aure ni kawai ki sa ni a ɗaki. Yanzu duk abin da ake ciki, mijin nan na muna zaune lafiya, mun yi auren sunnan nan. Muna tsaman lafiya, kika zo kika janyo min wannan jangwam ɗin? Kika sa na rabu da bawan Allah nan, ashe ke kika ƙala masa sharri? Inna kai jama'a.
A'a, Me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin a tamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayan ka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.